Na ba da Musa lamban Alhaji Yahaya. Tsakani da Allah, har ga Allah na yi laifi, na yi kuskure kuma. Tunda tsakaninmu da su Alhaji Yahaya, har ga Allah babansu matsayin babanmu yake. Wallahi, wallahi akwai amana tsakaninmu da babansa sosai, tunda ya riƙe mu amana kamar da yadda babanmu ya riƙe mu.
Ali ya bani lambar wayan Alhaji Yahaya, ya ce na kira shi na ɗora mishi kuɗi.
Barazanan da na yi masa, na kira shi mun gaisa. Na ce, "Alhaji Yahaya, ƙaru da ƙaddara, muna son kuɗi a gunka." Ce kuɗi? Na ce eh. Ina ya ce kamar nawa? Na ce kamar miliyan 3.
Shine na ba da Musa lamban Alhaji Yahaya. Shine na ba shi, suka ce za su ajiye mai kuɗi. To shine sun ka ajiye mai kuɗi. Da suka ajiye masa kuɗi, shine ba su gaya man nawa ba ne. Ai daga baya suka ce man miliyan 1. Musa aikinsa yana kidnapping ne. Na ba su lamban ne saboda su nemi kuɗin. In suka nemi kuɗi kuma duk abin da suka ban shi kenan. Ni yanzu ina noman alfarma ne, afuwa nake nema. Roƙa man Alhaji Yahaya, tunda Alhaji Yahaya tsakani da Allah, har ga Allah na yi laifi, na yi kuskure kuma. Tunda tsakaninmu da su Alhaji Yahaya, har ga Allah babansu matsayin babanmu yake. Har ga Allah.
Kuma amma ka ba da namban sa nemi kuɗi a wajensa?
Wallahi, wallahi akwai amana tsakaninmu da babansa sosai, tunda ya riƙe mu amana kamar da yadda babanmu ya riƙe mu.
A shi ya bani lambar, ni ba ni na tambaye shi. Ya ce ga lamba wani mai kuɗi, ga shi ka kira mana shi ka razana shi ya ba mu kuɗi. Abun da aka yi kenan. Sai na ce masa ban iya ba. Sai na baiwa wannan.
Sai su Musa sun tura min aiki lamba in kira Alhaji Yahaya. Na ce musu wannan aikin ba aikina ba ne, amma da aikin hanya ne, kowaye ne zan iya masa wayo don in karɓi kuɗinsa. Amma wannan ba aikina ba ne. Aikin hanya damfara. Ka gane? Sai ya ce to ka ba shi tsoro. Na ce to ai ban san inda yake ba, ban san shi ba. Kaga shi wannan abu yana buƙata ka san mutum, ka san inda yake, ka san salar da za ka ba shi. Sai suka ce min to za mu baka sala, kana ba shi tsoro. Ni kuma ina nesa ne, bana ma kusa. Sai suka ce to duk za mu kira ka mu baka salan sa, amma kai ka ba shi, in ba ka ba shi tsoro ba, ba za mu samu wani abu ba.
Waye a ciki ya baka wannan salan?
Musa.
Shi Musa ne ba?
Eh. To shine sai yake karanta min. Sai na kira Alhaji Yahaya. Sai ya ce to tunda na san duk yadda aka yi an ba da ni ne, ba gashin kanka ba ne. Sai na ce masa ni ba gashin kaina ba ne, kuma yadda na ce musu ba zan iya ba. Sai ya ce to yanzu wanne alfarman za ka yi min? Na ce duk alfarman da ka nema a gona zan maka. Saboda ni wannan aikin ba aikina ba ne.
Yanzu da farko wani irin barazana kai masa wanda har ya yarda cewar?
Barazanan da na yi masa, na kira shi mun gaisa. Na ce Alhaji Yahaya, ƙaru da ƙaddara, muna son kuɗi a gunka. Ce kuɗi? Na ce eh. Ina ya ce kamar nawa? Na ce kamar miliyan 3. Sai ce to ku yi min alfarma man. Na ce na nawa? Ya shiru, ya ce to in ba ku miliyan 1 ku haƙura. Na ce to bari in ba su shawari tun
Barazana kai masa da har ya yarda zai ba?
Barazanan kenan ka ba mu kuɗi. Ko zagi ban taɓa zagin sa.
Ce masa in bai ba ku kuɗi ba za ku yi masa wani abu?
Ban taɓa zagin sa ba. Ko shi yana zaune. To shine sai na ce bari in ba su shawari, in sun yadda za mu iya karɓa, in ba su yadda ba kuma sani suka yi. Abin da suka gaya min shi zan gaya maka.
Assalamu alaikum, sunana SP Ahmed Mohammed Wakil, ni ne kakakin rundunar 'yan sandan Bauchi. Alhamdulillahi, Allah ya ba mu nasara a cikin wannan wata mai tsarki. An samu waɗansu gurɓatattun mutane wanda ba su san daman da Allah ya ba su na cikin wata mai tsarki ba, suka yi amfani da wannan dama suna so su yi garkuwa da wani attajiri.
Na farko ina so in jinjina wa rundunarmu na 'yan sanda da kuma ma'aikatanmu wanda za mu ce na 'yan sa-kai wanda suka taya mu aikin nan har Allah ya sa muka samu matsaya akan wannan aikin kuma muka cimma burinmu. Don duk wanda aka same shi da hannu a cikin wannan case ɗin, Allah ya ba mu dama mun samu mun kamo shi, shine abin farin cikinmu. Kwamishinan 'yan sanda yana ga murnan da wannan huɓɓasa wanda 'yan rundunar 'yan sanda suka yi, suka samu wannan gagarumin nasara akan waɗannan ɓata gari wanda suke amfani da damansu suke cutar da mutanen garin Bauchi. Mun yi amfani da intelligence led policing. Shine akwai dabarbarun da muke amfani da su mu kamo, saboda ba ma son mu faɗa. Idan muka faɗa, kaga za su gane wannan system ɗin, sai su ƙoƙari su fara adopting ɗin wannan system ɗin. Kaga kuma zai ɓata mana bincike. Niyya ma in ka sa a zuciyanka za ka yi, za mu iya kamo ka, balle in ka yi. So masu niyyan ma su fara, za mu iya kamo su. So su sani akan cewa gara ma su cire wannan niyyan a zuciyarsu saboda a samu zaman lafiya a Bauchi.